Soyayya. Muna son juna, amma kaddara ta raba mu.
Kar ki wa kaddara sharri, sai dai in ke ce kaddara kika taho a siffar mutane.
Zai iya jawo sanadin da wasu za su kiyaye aikata irin wannan abin da kika yi nan gaba, saboda sanin abin da zai je ya dawo.
Ni dai na san na yi laifi, amma wallahi ina son ka, Abban Hafiz.
Mun shekara 3 muna tare da ita cikin farin ciki da jin daɗi. Kuma a kullum tana ƙara nanata min cewar ni da ita ba rabuwa, komi wuya komi daɗi. Ashe duk abin da take faɗa ba haka ba ne ba. Hafiz yana da shekara 3 da haihuwa a lokacin jarabawa ta zo. Tun daga lokacin Fadila ta fara canzawa, fara'a ta baya, farin ciki ya yi ƙaranci a tattare da mu. Ta daina girki a kan lokaci, ta daina tattara min kayana, hatta kai ga ni nake siyo abinci wani zubin da zan ci a gidan nan. Raini sai ƙara ƙaruwa yake yi, musamman da ta je ina tunanin kamar ba zan iya ba. Sai Fadila ta fara kama ƙwallon rigata tana cewa sai na sake ta.
Sorry Abban Hafiz, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba.
Fadila, hakika kin aikata mummunan laifi wanda ba duk kowa ne zai iya yafe miki ba.
Ya mai shari'a, a roƙe shi don Allah ya haƙuri ya maida ni ɗakina. Wallahi ina son shi tsakani da Allah, kuma zan zauna da shi a kowane irin hali. Wallahi na ga aya kuma na yi hankali. Mijina, ka ɗago ka kalle ni.
Ya billahi. Ni ba mijinki ba ne ba. Kuma ke ma kin san wannan kalma ai ta haramta a kaina a kanki a yanzu ko?
Wayyo Allah na shiga.
To ni dai ina so Fadila ta koma gidan mijinta, tunda dai alamomi da yawa sun nuna cewa Kabiru yana son matarsa. Tunda ko ba ta yi tuba na gaske a yanzu, da akwai alamomi da suka nuna cewa nan gaba za ta yi.
My lord, gaskiya ni ba zan ba da wannan shawarar ba, sai dai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ni fa ina tare da Kabir, domin ban yadda da tuban da Fadila ta yi ba.
Duk wani ko wata wanda yake jin an yaudare shi, muna gayyatarsa da ya zo ya ba mu labarin yadda aka yi. Mu kuma za mu gayyato, kuma sannan mu titsiye wanda ake ƙara. Ku kuma masu kallo tare da alƙalai za ku tsame mai gaskiya daga ciki, ku kasance da mu. Na sani kuma mu duka mun san cewa yaudara ta zama ruwan dare a wannan zamani. Samari da 'yan mata sukan shiga rayuwar juna su yi kane-kane, alhali a ransu sun fi san ba aure ne a zuciyarsu ba. Hakan yana jawo karyewar zuciya da zub da hawaye har kuma da kamuwa da ciwo, har mutum ya zo ya zarce, a wasu lokutan har akan rasa rai, duk a dalilin yaudara da kuma cin amana a cikin soyayya. Ko maza ko mata, yana da kyau mutum ya sani idan baka da ra'ayin auren mutum, to fa kada ka shiga cikin rayuwar mutum har ka zo ka ɓata mutum lokacinsa. Yin haka cutarwa ne fiye da yadda kuke tsammani. Ku kasance da mu.
Masu kallo, yana da kyau ku sani cewa kotun soyayya kotu ce da aka kirkira domin tunkara da kuma ƙoƙarin warware wata matsala da take damun rayuwarmu a wannan lokaci. Matsala ce da take damun matasa maza da mata a ƙoƙarinsu na zama ma'aurata. Ba wai laifin mazan ba ne kaɗai, haka zalika ba laifin matan ba ne kaɗai. Laifi ne na kowa da kowa a cikin ɓangarorin da muka ambata. Yaudara, cin amana da kuma zalunci a cikin soyayya shine abin da kotun soyayya take ƙoƙarin ganin ta magance shi a koda yaushe. Wanda kuma na tabbata za ku shaida mana cewar ana samun nasara wajen wannan abu da kotun soyayya ta ƙudura. Akwai labarai da dama da akan samu masu taɓa zuciya, masu ban tausayi, wani lokacin ma masu ban takaici. Daga nan sai a bibiye su a kuma yi ƙoƙarin lalubo waɗanda abin ya shafa domin ba su dama a kan su shigo wannan kotu ta soyayya su yi ƙoƙarin ba da labarin abin da ya shafe su kai tsaye, don mu da ku masu kallo mu ji daga bakinsu, kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wani abin mamaki da kuma ban sha'awa shine duka labaran da muke kawo muku a cikin wannan kotu ta soyayya labarai ne na gaske da kuke jin su daga bakin waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Daga cikin mutanen da muka samu labaransu muka bibiya, mun yi ƙoƙari mun nemi akan su zo wannan kotu a ji ta bakin su kai tsaye. Amma wasu sun ba mu dama sun zo, wasu kuma ba su ba mu dama ba, sai dai sun amince mu ambata labaransu kai tsaye domin mu da ku masu kallo ku saurara ku kuma hankalta da dukkan abin da ake faɗa a koda yaushe. Wannan shine ƙoƙarin kotun soyayya a koda yaushe, Muna fatan jama'a za su ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku irin waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da kuma tarin nasarori a ciki. Mun gode. To daga yanzu zuwa kowane lokaci muna ci gaba da dakon manya-manyan shugabanninmu, alƙalan wannan kotu masu ɗimbin daraja, masu fikira da tarin basira, wanda za su shigo domin a fara gabatar da abin da ya tara mu a wannan guri na shari'un da ake gabatarwa a kodayaushe. Al'ummar da suka shigo wannan waje, kowa ya samu waje ya zauna, waɗanda kuma ba su samu dama sun shigo ba, bisa kamar yadda al'adar wannan kotu yake, akwai guri da aka tanadar musu a waje wanda kuma aka manna screen, za su ringa kallon komai live, wato kai tsaye abin da yake gudanuwa a nan su ma zai je musu can a kai tsaye. Sai dai babu slow motion, kun san ba harkar ƙwallon ƙafa ba ce. Kar ku ce na cika abin dariya ko da yaushe. Tsarin wannan kotu namu shine a faɗakar, a ilmantar kuma a nishaɗantar. Ba a tsaurarawa ko da yaushe, ana yi ana wasa ana dariya domin dai al'amura su tafi daidai da kuma jin daɗin ku ku ɗimbin al'ummar da kuke kallo a nan da kuma waɗanda muke tare da su a cikin gida. To alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba ma ga su nan manya-manyan alƙalanmu sun shigo, suna doso wannan waje mai albarka inda za su je su zauna a gurin da aka tanadar masa kamar yadda aka tsara. Masu girma masu shari'a, kamar yadda aka sani ko da yaushe mukan gabatar da su, za mu iya cewa an san su, an san su, an san su, amma dai akwai buƙatar mu ƙara tunatar da al'umma, wataƙila akwai sabbi waɗanda suke shigowa cikin wannan shiri, tunda ba iya wannan gari ko kuma wannan ƙasa wannan shiri yake ilmantarwa ba, akwai sauran ƙasashe da dama da al'umma suke kallon wannan shiri suke kuma ilmantuwa da abin da ake gudanarwa a cikinsa. Kamar yadda aka gani, babban alƙali, Alƙali Suleiman Abdallah, shine daga ɓangaren dama na, gashi nan ya nemi guri ya zauna, sai mai bi masa Alƙali Salman Idris, wanda ko da yaushe a wannan kotu su ne suke ƙoƙari wajen bugawa a yi turka-turka, kana a nemo bakin zaren yadda za a gudanar da kowace irin shari'a. A madadina da sauran al'ummar da suke wannan waje da kuma waɗanda muke tare da su a gida, mune muku maraba da shigowa wannan kotu mai albarka.
Malam, godiya muke.
To a yau shari'ar da za mu saurara shari'a ce da Malama Fadila Ɗan Asabe ta shigar, take ƙara tsohon mijinta Kabiru Garkuwa, wanda take buƙatar wannan kotu ta yi ƙoƙari ta lallaɓa shi, ta haƙurƙurtar da shi, ta ba shi dama akan cewar ya maida ita ɗakinta, domin babu abin da take buƙata a yanzu illa ta koma ɗakinta su je su gaba da gudanar da zama na mata da miji kamar yadda al'ada ko kuma tsari na addinin Musulunci ya tanada. To amma dai ko yaya ne, za mu tafi ga wannan shari'a kai tsaye, za mu ba wa Fadila dama, ko kuma masu girma masu shari'a za su ba wa Fadila dama da Kabiru Garkuwa domin a ji ta bakunansu ta yadda watakila za a iya warware wannan al'amari, inda hali Fadila ta koma ɗakinta, idan babu hali kuma sai mu yi fatan alkhairi, mu ce Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Ya masu girma masu shari'a, ga Fadila ga kuma Kabiru Garkuwa. In an bani dama sai in je in zauna.
Bismillah, za ka iya komawa ka zauna.
Na gode.
Fadila.
Ya mai girma mai shari'a.
Kotu za ta so ta ji karar da kika kawo.
Ya mai girma mai shari'a, ni koke na kawo a sasanta tsakanina da tsohon mijina. Ba ƙara na kawo ba, ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa, haka ma Auwalu ya faɗa. Sai dai ni ba basarake ba ne, ni alƙali ne. Saboda haka sai a kiyaye.
Tuba nake, ya mai girma mai shari'a.
Idan na fahimce ki, kika ce kin kawo kuka ne domin kina so a sasanta ki da ke da tsohon mijinki.
Haka ne, ya mai shari'a.
To kotu tana sauraron ki.
Ya sake ni ne, amma tabbas na san ina da laifi.
Ki natsu, ki daure kar ki kuka. Domin kuka na daƙile irin wasu bayanai da ya kamata ki faɗa.
Ni da Kabir mun yi aure muna son juna, amma kaddara ta raba mu.
Kar ki wa kaddara sharri, sai dai in ke ce kaddarar kika taho a siffar mutane.
Kabir, ka nutsu, kar ka ƙara yin wata magana. Ka bari sai an baka dama, inda hali sai ku tattauna, amma kar mu ƙara jin bakinka.
Ai mun afuwa ya mai girma mai shari'a.
To shikenan, ki ci gaba da magana.
A lokacin da muka yi aure, ko wani aka faɗa mu cewa za mu rabu, ba zan taɓa yadda ba.
Saboda yadda nake son sa kuma yake ƙaunata. Iyayena da dangina duka ba wanda baya son zamana da shi. Amma ƙaddara ta mana halinta.
Kun haihu da shi?
‘Ya'yanmu biyu da shi, ya mai shari'a. Ko don albarkacin ‘ya'yan, taimaka a roƙa min shi ya maida aurenmu.
To ba komai, za mu roƙa miki alfarma. Idan Allah ya sa an yi dace sai mai da ke. Amma fa tunda har ke ka zaɓi ki kawo maganar kotu har aka haska kowa da kowa ya ji, sai fa kin faɗa duniya laifin da kika yi masa har ta kai kawo ya sake ki. Saboda mai neman a ba da haƙuri har a yi sulhu a dukkan alamu shine usually yake da laifi.
Ai tun farko na faɗa, mai shari'a, ina da laifi.
To mu dama ai laifin muke so mu ji. Ko da ba zai faɗa a kotu ba, in ya so sai a keɓe, in ya so sai a tattauna.
Ya mai shari'a, ina so a bani dama ne magana.
Shikenan, an baka dama kai magana.
Na gode, mai girma mai shari'a. Tunda har ta kawo maganar kotu, to ba wani maganar keɓewa. A nan za a faɗi duk abin da aka yi. Idan kuma tana so na yafe mata, ko kuma na maida ta gidana, to sai ta faɗi dukkanin abin da ya faru. Sannan kuma ina so mutane su yi hukunci, su gani ya dace na mai da ita ko kuma kada na mai da ita.
Kin ji abin da Kabiru ya faɗa.
Ya mai shari'a, ina ga ba sai na faɗi abin da ya faru ba, tunda ya riga ya sani. Ni dai ina roƙo a taimaka a yi mana sulhu kuma a roƙe shi ya yi haƙuri.
Fadila.
Na'am, ya mai shari'a.
Faɗin laifin da kika yi zai iya jawo sanadin da wasu za su kiyaye aikata irin wannan abin da kika yi nan gaba, saboda sanin abin da zai je ya dawo.
Ni dai na san na yi laifi, amma wallahi ina son ka, Abban Hafiz. Ina son ka, Abban Hafiz, ina son ka, ba zan iya daina son ka ba.
Kabir.
Na'am, my lord.
Kana son Fadila?
Ina son ta sosai, ya mai shari'a.
Tun da dai har ka furta da bakinka kana son Fadila, me zai hana ka yafe mata? Tun da dai ba cin mutuncinka ta yi ba, ba kuma cin amana ta yi ba, ba kuma cin mutuncin iyayenka ta yi ba.
Ko kusa baya ɗaya daga ciki.
To me ta yi maka?
Kamar yadda ta gaya maka, ina son ta, tana so na muka yi aure. Nakan yawan tunawa a baya, tana yawan cewa tana so na, ina son ta, komi wuya, komi ruwa, komi iska, muna tare ba za mu taɓa rabuwa ba. Ta faɗi irin wannan kalaman sosai sosai, amma fa a lokacin tana cikin jin daɗi. Kafin aurenmu, ya mai shari'a, babu abin da ba na yi mata. Ina kashe mata kuɗi fiye da tunani, ina sai mata sutura da sauran abubuwa na more rayuwa. Kuma ba ma ita kaɗai ba, hatta iyayenta da 'yan uwanta babu wanda ba na taimakawa.
Masha Allah.
Bayan an ɗaura aurenmu, sai na ninka mata farin ciki da jin daɗi. Kai har motar hawa na saya mata. Na kai ta Saudiya ta sauke farali. Ya mai girma mai shari'a, abin da za ta ci sai irin wanda take so.
Ba kai ƙarya ba, Abban Hafiz, tabbas ka mun komai.
Kuma ba wai buƙatar ta kaɗai ba, ya mai shari'a. Duk wanda Fadila ta kawo ta ce a taimaka masa, wallahi babu wanda ba a taimaka masa. Kai idan abin ma bai fi ƙarfina ba, a daidai lokacin ta buƙata a lokacin yake yi. Jin daɗi iya jin daɗi. Har kwatancenta ake yi a unguwarmu. Mata suke cewa ba macen da ake nuna wa gata a unguwarmu irinta.
Fadila, kina iya ankarar da kotu idan kika ji ya faɗi abin da yake ba haka ba ne, ko kuma ya zaƙe da yawa.
Tabbas, ya mai shari'a, dukkan kyautatawar da yake yi mun ba zai faɗa duka ba, sai dai ma ya rage.
Allah sarki, Kabir, muna jin ka.
Mun shekara 3 muna tare da ita cikin farin ciki da jin daɗi. Kuma a kullum tana ƙara nanata min cewar ni da ita ba rabuwa, komi wuya, komi daɗi. Ashe duk abin da take faɗa ba haka ba ne ba. Hafiz yana da shekara 3 da haihuwa a lokacin jarabawa ta zo min.
Ana cikin wannan yanayin hanya ta biyo ta kan shagona, ya mai shari'a. Gwamnati ta sa dole sai da na kwashe kayana. Aka biya ni diyya abin da bai taka kara ya karya ba. Na ci gaba da neman samun inda zan samu na ci gaba da kasuwanci na. Sai na samu wani ƙaramin guri inda na ci gaba da harkar kasuwanci na. Amma kafin lokacin fa mun ci kaso da yawa na jari na, tunda kuɗaɗen da ke hannuna ba juya su ake yi ba.
Kafin ka ci gaba, sana'ar me kake yi, Kabiru?
Magani nake sayarwa.
Madalla, ci gaba da bayaninka.
Wajen da na samu na ci gaba da kasuwanci na ya yi nesa da inda mutane suka sani. Sannan kuma a yanzu baya kusa da asibitin da yake kawo min kwastoma. Sannan kuma dinga shiga cikin jarabawa da ƙalubale. Ƙanƙanin lokaci abubuwa gaba ɗaya suka canza. Cikin lokacin da bai wuce shekara guda ba, duk abin da nake da shi ya ƙare. Da ƙyar na samu wani ƙaramin shago. Amma wallahi ya mai shari'a, duk da haka ban daina yin iya iyawa ta wajen farantawa iyalina ba.
Allah ya saka maka da alheri, Kabir, ka mun komai wallahi.
Duk buƙatun da nake yi mata a lokacin da nake da shi, hakan bai sa ta rage shi ba. Sai ma ƙaruwa suka ci gaba da yi, duk da ta san ina da ƙaramin samu a yanzu.
To fa.
Tun daga lokacin Fadila ta fara canzawa, fara'a ta baya, farin ciki ya yi ƙaranci a tattare da mu. Ta daina girki a kan lokaci, ta daina tattara min kayana, hatta kai ga ni nake siyo abinci wani zubin da zan ci a gidan nan. Raini sai ƙara ƙaruwa yake yi, musamman da ta je ina tunanin kamar ba zan iya ba. Ta manta duk a baya a lokacin da ba ma sai ta nema nake mata ba.
Kai! Fadila, kina da ja?
Duk abin da ya faɗa, mai shari'a, haka yake, bai ma buɗe ba, rufewa ya yi.
Ok, Kabiru.
Sannan a hankali jari yake ta yin baya, yake ta yin baya, har ta kai ga na kasa biyan kuɗin hayar shago. Na baro can inda nake, na dawo cikin unguwa, na samu wani ƙaramin shago, na koma sai da ƙananan magunguna, ina ɗan yi wa mutane treatment. Abubuwan suka yi zafi, sai dai abincin da za mu iya ci ma kawai ana samun wanda ya samu ne. Arzikina ya ci gaba da raguwa, amma wulaƙancin Fadila kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Har ta kai ga ta fara min habaici, wai Fadila ni take kira mara zuciya. Duk irin zuciyar da nake da ita a baya ta manta, ta ɗauka ni kaɗai Allah ya ɗora wa talauci.
Fadila, har yanzu Kabiru yana kan hanya ko? Bai faɗi wani abin da yake ba haka ba ne.
Haka ne, har yanzu ba zai iya faɗin irin wulaƙancin da na yi masa ba.
Raini da wulaƙanci da cin mutuncin da take min bai ma tsaya iya cikin gida ba, har ya fara fitowa waje. Hatta kai ga idan ina ƙofar gida, za ta iya baro cikin gida ta zo har waje inda nake, tana gaya min maganganu a gaban mutane. Wallahi wani lokacin sai in ji kamar in nutse a ƙasa saboda tsabar kunya da takaici. Haƙuri ya gaza, muka fara sa'in sani da ita. Ganin ina biye mata sai bala'in nata ya ƙara ƙaruwa, ya zama kamar ana zuba wuta fetur, kamar jira take in tanka mata. Sai ta Fadila ta fara kama kwalar rigata tana cewa sai na sake ta.
An iso wajen kenan.
Duk wani abu take min na jure, na ƙi sakinta saboda ina son ta. Nai nai ta fahimci irin halin da muke ciki, amma ta ƙi fahimta. Na gaya mata mu taru mu rufa wa juna asiri, mu nemi hanyar da za mu warware matsalar da take damun mu. Amma ta ƙi. Babban abin da take faɗa a bakinta shine ta gaji da ni, ta gaji da ni, ba za ta iya zama da ni ba. A lokacin akwai cikin ɗana Muhammad a jikinta, yana da wata 2.
Wata 3 ne.
To koma dai nawa ne?
A bashi a ukun kawai, tunda dai ita ce take ɗauke da shi.
Kullum sai ta tare ni ta ce na sake ta, ta hana ni bacci, ta hana ni nutsuwa. Cewa take yi in na isa ni namiji ne in sake ta, in ina da zuciya in sake ta. Har tana cewa wai in na haifu in sake ta. Tana ƙara da cewa ma in ni ɗan halak ne in sake ta. Wallahi ya mai girma mai shari'a, wasu maganganun ma ba zan iya faɗa sa.
Sorry Abban Hafiz, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba.
Daidai wannan lokacin Fadila ta yi barazana za ta kai ni kotu, tana ikirarin wai ina azabtar da ita da yunwa. Babu yadda zan iya. A dole a wannan lokacin na sauwaƙe mata. Duk da na san ni ina iya ciyar da iyalina daidai gwargwado, sai dai ta ce ba daɗi.
Har muka rabu gidanka bai taɓa rabuwa da abinci ba, da daɗi ko ba daɗi.
Sai na sake ta, sai na sake ta. Na ɗauki Hafiz na je na kai shi wajen ƙanwar mahaifiyata. Ita kuma ta tafi da cikin Muhammad.
Tunda dai ta riga ta baka haƙuri, me kuma kake buƙata, Malam Kabiru? Ai sai kai haƙura.
Eh, zan iya haƙura idan har haƙurin ya kai har zuci. Kuma ya zama na haƙurin ya fito daga bakinta ne tsakaninta da Allah da Annabi.
Wallahi har cikin raina, tsakani da Allah, ina son sake zama da kai.
Kabir, daga ganin fuskar Fadila, akwai dalilin da yasa take so ta dawo wajenka don ku ci gaba da rayuwa.
A'a, tana neman dawowa ne kawai don ta ga arzikina ya dawo yanzu, har ya wuce na da.
Oda.
Arziki ya dawo.
Fiye da dama, ya mai mai shari'a.
Garin yaya?
Sakin Fadila ya dame ni, har ya kai bana iya ci bana sha. Ina rayuwa a cikin gida kamar wani mahaukaci. Lokacin da Fadila ta haifi Muhammad, ko abin yanka ban iya saya ba. Abokaina ne suka yi karo-karo suka saya min abin yanka. Amma duk da haka kullum sai ta aiko min da zagi da hantara. Ni dai ban taɓa ce ita komai ba bayan shekara 1.5 da rabonmu. Ina nan wani lokaci sai Alhaji Alkasim ya kira ni a waya yake tambaya ta wai ina nake ne. Bana zuwa sarin magani Lagos.
Waye Alhaji Alkasim?
Wani babban dilan magani ne a Lagos wanda muke zuwa sarin magani gurinsa a wancan lokacin.
Ok.
Shi ne na gaya masa halin nake ciki, da kansa ya hau jirgi ya zo garin nan. Ina mai inda nake ya zo har gidana ya same ni a yashe abin tausayi.
Allah sarki.
Wallahi mai shari'a, da Alhaji Alkasim ya gani, wallahi sai da ya kuka. Yake tambaya ta me yasa ban gaya masa halin da nake ciki ba. Ni kuma ina da wata aƙida, ban cika son sanarwa da mutane halin da nake ciki ba.
Mutumin kirki.
Lokacin da nake harka, Alhaji Alkasim ya sha yaba min saboda nakan anshi bashin kaya a gurinsa. Amma a lokacin da na ce zan kai masa kuɗinsa, a lokacin nake bashi kuɗinsa, ban taɓa sa masa alƙawari ba. Sannan bayan haka yakan aiko min da kaya ma ba tare da na nema ba, ya ce a sayan masa, kuma a sayan masa na aika masa da kuɗinsa. A lokacin da abin ya faru, Alhaji Alkasim ya nema min babban shago, sannan ya cika min shi da magunguna. Sannan kuma ya ce in je in ci gaba da run ɗin business ɗin gurin, a duk lokacin da na samu dama na mai masa da kuɗinsa. Yanzu mai shari'a, shekara 2 kenan da wannan magana. Amma a halin da ake ciki a yanzu ina da shaguna sun kai guda biyu mallaki na nawa na kaina. Sannan nakan samu kwangiloli na sayan kayan aiki da kuma supply na magunguna. Daga ƙarshe ma na fara producing ɗin magani nawa na kaina.
To, Kabir, ga kuma Fadila ta dawo.
Ai tun da na buɗe shagon farko, Fadila take ta sintiri akan za ta dawo, ni kuma na ƙi.
Man Kabiru, amma ka yi wani auren?
Wani dai ya mai shari'a.
Hakika kin aikata mummunan laifi wanda ba duk kowa ne zai iya yafe miki ba.
Ya mai shari'a, a roƙe shi don Allah ya haƙuri ya maida ni ɗakina. Wallahi ina son shi tsakani da Allah, kuma zan zauna da shi a kowane irin hali. Wallahi na ga aya kuma na yi hankali.
Wallahi ko yanzu na sake shiga jarabawa irin ta baya, wallahi tallahi za ki guje ni, Fadila.
Wallahi yanzu ba zan guje ka ba, ina tare da kai har abada.
Fadila.
Ya mai girma mai shari'a.
Kina da magana ne ko kuma kina ƙalubalantar wasu daga cikin maganganun da ya faɗa?
A'a, ya mai shari'a.
To, kotu na sauraron ki, me kike son cewa?
Ina so kotu ta bani dama na tuna masa wasu abubuwa, ina ganin kamar ya manta da su.
Kotu ta baki dama.
Mijina, ka ɗago ka kalle ni.
Wa iyazu billahi. Ni ba mijinki ba ne ba. Kuma ke ma kin san wannan kalma ai ta haramta a kaina a kanki a yanzu.
Haka ne, don Allah ka yafe min. Wallahi na yi nadama.
Fadila kenan. Ke mance waye ni ko? To wallahi tallahi ba zan taɓa amincewa da nan tuban naki na mazo.
Wayyo Allah na, na shiga uku. Bai kamata ka hukunta ni akan wannan ba. Ko addini ya yi umarni da yafiya. Domin yafiya tana ɗaya daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan
Fadila, ke ba za ki gaya min harkar addini ba. Kuma ke ce wacce za ki ba da labari.
Na jahilci kaina da nake maka kallon mutum mai yafiya.
A zan yafe miki. A zan yafe miki. Amma fa ki sani ba fa za ki dawo gidana ba.
Saboda me?
Saboda zan iya barin maciji ya tafi ba tare na kashe shi ba. Amma ba zan iya kullum maciji a cikin ɗakina ba.
Don Allah ranka ya daɗe, ku taya ni roƙon sa ya yafe mu.
Fadila.
Ya mai girma mai shari'a.
Zauna.
Ikon Allah, sai kallo.
Alƙali Salman, ya dai?
Ban ga abin da take faɗa a cikin idanunta ba.
Wallahi zan zauna da shi duk wahala, ko cikin wuta zai shiga zan bi shi.
Fadila.
Ya mai girma mai shari'a.
Abin da bakinki yake faɗa ba shine a zuciyarki ba.
Me yasa ba za ku yarda na tuba ba ne?
Ba wai ba mu yarda da ke ba ne, sai dai kin dawo ne saboda Kabir ya dawo da arzikinsa, Allah ya dawo masa da arzikinsa kamar yadda kuka haɗu tun farko, shine dalilin dawowarki. Da a ce yanzu Kabir zai ƙara dawowa irin matsayin da ya dawo har kika guje shi, to ƙara gudunsa za ki yi.
Ba zan guje shi ba, ina ganin wannan abin ya faru ne domin ya zama mun darasi.
Ai ku Fadila, sai dai ginin muke darasi a rayuwarki, amma ba a gidana ba.
Yanzu kenan ya za ka da alkawarin da ka ɗaukan mu?
Wani alƙawari kuma?
Ka sha faɗa min in dai ina duniya ba za ka taɓa iya auren wata mace in ba. Ka sha faɗa min cewa ni kaɗai na wadatar da duniyar ka.
To ai kiɗan da kika canza shine ya canza rawar Fadila.
Kana so ka ce min na rasa ka kenan?
Ƙwarai kuwa, har abada.
Ikon Allah.
Za mu yi abin da kika nema mu yi, amma dai kin sani ba za mu iya masa dole ba.
Na san ba za ku yi mashi dole ba, amma san shi a zuciyata yake, ko ku yarda ko kar ku yarda.
Rayuwar jin daɗi ne a cikin zuciyarki Fadila, amma ba sona ba.
Kabir.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Ka duba nadaman da ta yi da tuba da kuma 'ya'yan da yake tsakaninku, ka yafe mata.
Ya mai girma mai shari'a, a gafarce ni akan abin da zan faɗa. Amma duk wanda zai ba da shawara akan mai da Fadila, zan iya cewa baya suna da alkhairi.
A'a, no please. Duk da cewa dai baka buƙatar shawara, yanzu ba shari'a muke ba, alfarma muke nema. Alƙali, baka ce komai ba.
My lord, ba da ta cewa gaskiya.
Ba za ka taya ni roƙarsa ba?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Ba zan ba Kabir shawara ya mayar da Fadila ba. Don ko ni ne a matsayin da yake, ba zan yarda in dawo da ita ba. Don ita ya kamata ta zauna da ni kai da fata. A halin da na fi buƙata ta zauna tare da ni, sannan kuma ita ce za ta zama wacce ta fi kowa tsanata da guduna. Ba fa don komai ta yi wannan ba, my lord, saboda kawai ba ni da abin duniya.
Haka ne, duk maganganunka akan hanya suke, amma abin da nake so ku fahimta da kai da Kabiru shine 'Yar Adam ce, duk ɗan Adam tara yake bai cika goma ba, ba ɗan Adam da ba shi da rauni.
Wannan ba rauni ba ne ya mai shari'a. Wallahi san zuciya ne.
Kabir, yi haƙuri, ka yi shiru.
Ai haƙuri ya mai girma mai shari'a.
To ni dai ina so Fadila ta koma gidan mijinta, tunda dai alamomi da yawa sun nuna cewa Kabiru yana son matarsa. Tunda ko ba ta yi tuba na gaske a yanzu, da akwai alamomi da suka nuna cewa nan gaba za ta yi. Ko ya kace, Salman?
My lord, gaskiya ni ba zan ba da wannan shawarar ba, sai dai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ni fa ina tare da Kabir, domin ban yadda da tuban da Fadila ta yi ba. Domin ba mu da tabbacin tuban gaskiya ta yi, ko kuma akwai wata manufa ne a zuciyarta.
Yanzu kana nufin kenan kar ta koma?
Ƙwarai kuwa, ina nufin kar ta koma.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a, ai kawai ya nemi wata, domin kamar yadda ya faɗa, dawowarta akwai risk.
Yan kallo, duk masu son Fadila ta koma ɗakin mijinta ya ce eh. Waɗanda kuma ba sa so ta koma kuma su ce a'a. To Fadila, kin dai ji, da a ce kin dawo ne a lokacin da wannan matsalar nan take tattare da shi, to da a nan ne za a ce to kin yi tuba na nadama. Amma kin ga baki dawo ba, sai da kika ga cewa ya dawo cikin arzikinsa dumu-dumu, sannan kika ce bara ki dawo, to wa zai iya yarda da ke? Kotunmu tana ba da shawara ne bisa ga adalci, saboda haka ba za mu iya tilastawa Kabiru da ya mai da ke ba. Don haka sai dai ki haƙuri, Allah ya baki miji na gari.
Ba zan ga laifin kowa don ba a maida ni ba. Amma Kabir, ka sani ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba za ka diba yadda uwar 'ya'yanka take zubar da hawaye kai mata lamani ka ji kanta ba.
Ai kuka a gurin mace ba sabon abu ba ne ba. Ta cuce ka ta yi kuka, ta kuma yi maka sharri ta yi kuka, sannan kuma ta zalunce ka ta yi kuka. Ita mace tana canza fuska ne, za ta ba wa duniya tausayi, ko da kuma za ta yi ƙarya a kanka ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ki yi haƙuri. Awwal, a gabatar da ita.
Wa za a gabatar?
Sabuwar amarya, ya mai shari'a.
Sabuwar amaryawa.
Ki tsaya, za ki gani da idanunki, Fadila.
Awal, a shigo da sabuwar amaryar.
Bismillah sana, shigo da amarya.
Hafiz.
Kabir, wace ce wannan?
Ita ce matata wacce za a ɗaura mun aure da ita ranar Juma'a idan Allah.
Ke ce amaryar?
Insha Allah. Wacce za ta zauna da shi komai wuya komai daɗi.
To kai Kabir, wace hujja kake da ita da za ka tabbatar cewa ita sabuwar amaryar ba za ta yi maka irin abin da Fadila ta yi maka ba?
Eh, saboda Ikilima ta bi ni a lokacin da bani da shi, kuma ta taimake ni, har ma tana ara min kuɗi ina yin wasu abubuwa. To wannan ne dalilin, ya mai girma mai shari'a. Kuma ni ne ma na ƙi aurenta a lokacin. Saboda a lokacin na aure ta ba ni da halin zan iya riƙe ta. Amma yanzu tun da arziki ya dawo, daga babu wacce dace na aura idan ba ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah.
A kawo ambulance.
Awal, maza a kawo ambulance.
Soyayya, soyayya.
Soyayya.
Duk wani ko wata wanda yake jin an yaudare shi, muna gayyatarsa da ya zo ya ba mu labarin yadda aka yi. Mu kuma za mu gayyato kuma sannan mu titsiye wanda ake ƙara. Ku kuma masu kallo tare da alƙalai za ku tsame mai gaskiya daga ciki. Ku kasance da mu. Na sani kuma mu duka mun san cewa yaudara ta zama ruwan dare a wannan zamani. Samari da 'yan mata sukan shiga rayuwar juna su yi kane-kane, alhali a ransu sun fi san ba aure ne a zuciyarsu ba. Hakan yana jawo karyewar zuciya da zub da hawaye har kuma da kamuwa da ciwo, har mutum ya zo ya zarce, a wasu lokutan har akan rasa rai, duk a dalilin yaudara da kuma cin amana a cikin soyayya. Ko maza ko mata, yana da kyau mutum ya sani, idan baka da ra'ayin auren mutum, to fa kada ka shiga cikin rayuwar mutum har ka zo ka ɓata mutum lokacinsa. Yin haka cutarwa ne fiye da yadda kuke tsammani. Ku kasance da mu.
Masu kallo, yana da kyau ku sani cewa kotun soyayya kotu ce da aka ƙirƙira domin tunkara da kuma ƙoƙarin warware wata matsala da take damun rayuwarmu a wannan lokaci. Matsala ce da take damun matasa maza da mata a ƙoƙarinsu na zama ma'aurata. Ba wai laifin mazan ba ne kaɗai, haka zalika ba laifin matan ba ne kaɗai. Laifi ne na kowa da kowa a cikin ɓangarorin da muka ambata. Yaudara, cin amana da kuma zalunci a cikin soyayya shine abin da kotun soyayya take ƙoƙarin ganin ta magance shi a koda yaushe. Wanda kuma na tabbata za ku shaida mana cewar ana samun nasara wajen wannan abu da kotun soyayya ta ƙudura. Akwai labarai da dama da akan samu masu taɓa zuciya, masu ban tausayi, wani lokacin ma masu ban takaici. Daga nan sai a bibiye su a kuma yi ƙoƙarin lalubo waɗanda abin ya shafa domin ba su dama a kan su shigo wannan kotu ta soyayya su yi ƙoƙarin ba da labarin abin da ya shafe su kai tsaye, don mu da ku masu kallo mu ji daga bakinsu, kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wani abin mamaki da kuma ban sha'awa shine duka labaran da muke kawo muku a cikin wannan kotu ta soyayya labarai ne na gaske da kuke jin su daga bakin waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Daga cikin mutanen da muka samu labaransu muka bibiya, mun yi ƙoƙari mun nemi akan su zo wannan kotu a ji ta bakinsu kai tsaye. Amma wasu sun ba mu dama sun zo, wasu kuma ba su ba mu dama ba, sai dai sun amince mu ambata labaransu kai tsaye domin mu da ku masu kallo ku saurara ku kuma hankalta da dukkan abin da ake faɗa a koda yaushe. Wannan shine ƙoƙarin kotun soyayya a koda yaushe. Muna fatan jama'a za su ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku irin waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da kuma tarin nasarori a ciki. Mun gode.
Mata kun cuci maza, maza kun cuci mata a cikin soyayya. Mu aikinmu saurare kuma sannan mu ji wa yake da gaskiya a cikinku. Wa ya cuta, wa aka cuta, wa ya ci amana, wa aka ci amana. Sannan kuma wa ya yaudara, wa aka yaudara. Sannan za a yi zube ban ƙwarya, sannan kuma a yi tankaɗe da rairaya. Haka zalika kuma za a titsiye mara gaskiya. Wannan shi ne taken wannan shirin Kotun Soyayya. Wannan shiri shi ne na farko irinsa a arewacin Najeriya.
Soyayya,